Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saki Reshe kashi na 15. A aka bar shi zan buɗe. Miƙa Madi yana faɗin, mu je na buɗe miki ata. Cikin mutuntawa da girmamawa tana ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Ta ce, don Allah ka bari zan buɗe. Ka ƙarasa cin abincinka, ba kyau ana cin abinci ana tashi. Ba musu Madi ya miƙa mata kiɗin yana cewa, na gode ‘yata. Fuska ta cike da murmushi ta ce, ba komai baba, ta faɗa haɗi da ficewa. Madi ya koma ya zauna. Da shi wani murmushi yana faɗin, wannan ce yarinyar baba. Da sauri Hajara da Madi suka kalle shi. Madi ya kalli ƙofar kamar zai sake ganin ta ya ce, ikon Allah, ai ku mai hankali da sanin ya kamata. Hajara ta ce, gaskiya kam tana da kamala da nutsuwa, inda ita ce nima ina goyon baya 100%. Madi ya kama hannun Amar cikin nashi, muryar shi a sanye ya ce, kamala da kimar mutum ba ta cika ya zama cikakken mutum sai yana da aure. Basma matan wani ce a halin yanzu. Dan Allah ka taimake mu ƙara sauke nauyin da ya rage mana. Yi magana cikin karaya. Hajara ta dora da cewa, na san da mahaifinka da mahaifiyarka suna raye, da tuni ka yi aure, dan na san ba za su baka haka ba. Za su so ganin jikokinsu. Ni ma ina son na ga kun yi aure tun ina raye. Ina son na ga yaranku na yi wasa da su. Idan kuma ruwa kuke min sai na mutu za ku yi to. Ta ƙarasa magana hawaye na zubo mata. Jikin Amar ya yi mugun sanyi, ya rungume Hajara yana shafa kanta ya ce, ki yi haƙuri umma na, ki daina kuka. Ki faɗi duk abin da yake so zan yi. Cikin muryar kuka ta ce, ka yi aure shikenan abin da nake so. Idan na yi aure za ki yi farin ciki? Hawaye na gangaro mata ta ce, eh. Gundun murmushi yana danne abin da ke son taso mishi ya ce, zan yi aure matuƙa hakan zai saka ku farin ciki. Ya faɗa yana ƙoƙarin mayar da ƙwallon da ke son zubo mishi. Danne abin da zuciyar shi ke son bujuro mishi da shi yayi. Ya ƙaƙaro murmushi ya sanya a fuskar shi ya ce, amma ko na yi aure ba zan daina hawa cinyar ki ba, ba zan daina cin abincin ki ba, ba zan daina zuwa ne miki kuka da shagwaba ba. Yadda ya magana ya ba su dariya. Hajara ta ɗago kanta daga jikin shi tana faɗin, a'a ai ni kuma na huta. Idan surkata ta zo sai na ban mata kai, ka je ta fama ita ma kafin jika na ya zo ya yaye ka. Cikin shagwaba yana son wankewa Hajara zuciyar ta ya ce, Allah ban yadda ba, ni anan ma zan riƙa kwana a gona. Hajara ta dariya sosai tana cewa, rufa min asiri, ina zan ganka, kana can kana rawar kai akan amaryarka. Sai da ya tabbata zuciyar mara da Hajara ta wanke kana ya fita, suka bi bayan shi da kallon tausayi. Ɗakin sa ya shige ya rufe ƙofa, haka ne ya je yana son kasancewa shi kaɗai. Da shi wani part ɗin Hajiya Tanya ya wuce, ya iske su zaune suna ta busa yaƙin sigari. Tsakiyar Hajiya Tanya da Shakira ya zauna, yana jefa musu shi'umin kallo mai narkar da zuciyar ma'abocin kalla. Muryar shi ƙasa ƙasa kamar mai busa sarewa, cikin salon jan hankali ya yi musu bayanin yadda suka yi. Ya mayar da kallon shi ga Shakira yana faɗin, kin yi ƙoƙari sosai fa, kin cancanci jinjina. Ya ƙarasa magana haɗi da kashe mata ido ɗaya. Haɗi da hura mata sassanya iskar bakin shi. Kaɗan ya rage Shakira ta saki ihu, dan ba ƙaramin sanya jijiyoyin jikin ta yi ba. Kan shi ya juyar ga Hajiya Tanya ya ɗora kanshi saman kafaɗar ta haɗi da hura mata iska a kunne. Cikin kasala ya ce, yunwa nake ji. Da kyar ta yi ƙoƙarin haɗa kalaman bakinta ta ce, baka ci abinci ba? Ta yi magana a rarrabe. Rigar shi ya ɗage ya kamo hannunta ya ɗora a saman shafaffen cikin shi yana cewa, shafa ciki na ke ji ban ci komai ba, ya faɗa a shagwaɓe. Jin hannun ta saman fatar jikin shi sa jikin ta ɗaukar rawa. Babban burin ta gan shi da shi a saman gado suna more rayuwa. Kasa ɗauke hannun ta daga saman cikin shi ta yi sama da hannun tana shafo ƙirjin shi. Tana ƙoƙarin haɗe bakin sa ta jiyo motsin Lina. Saurin sakin shi ta yi haɗi da ja baya ta ja tsaki. Yau kam gidan Basma ko club ba zai faɗa mishi shedanci ba. An tare an yi makil, maza da mata tsirara ana shaye-shaye da tiƙar rawa. Wajen ƙarfe 2 na dare ya kalle ta ƙirƙiri ba kunya ba tsoron Allah. Yace za mu fita fashi da makami yanzu. Ki tabbatar kafin mu dawo kin gyara ɗakin nan. Ki kwashe kwalaben giya da ragowar taba wiwi da condoms ɗin nan. Ki dafa mana ruwan wanka ki ajiye mana. Jikinta a sanye ta ce, yunwa nake ji, rabona da abinci yau kusan kwana 3 kenan. Ni kin ga na ci abincin ne? Kanta da girgiza alama a'a. To ba da kuɗi, yanzu ma sata zamu. Hanya zamu tare ko mu je gidajen manyan masu kuɗi. Ga mai ƙwara kwana mun fasa kanshi da bindiga. Idan kina buƙatar na abinci kina iya biyo mu mu je a yi fashin da ke. Yi magana yana ɗage labulen ɗakin. Har ya sa kai zai wuce, ya dawo da baya ya ce, ki wanke min kwalaben shishan can. Bai jira amsar ta bai fice. Jikinta a sanye ta miƙe ta soma gyaran ɗakin. Akan dole ta kwashe condoms ɗin kace kace da sperm, ta kwashe kwalaben giyan ta gyara komai. Karfe 3 na dare suka dawo. Kasancewa ana shiga ruwan sama ya saba da jin motsin sa ba sai ganin su ta yi a kanta. Da sauri ta miƙe tsaye dan ba bacci take ba. Ƙarfin ruwan da ake ba zai ban mutum yayi bacci ba. Ruwa ake makawa sosai kamar da bakin ƙwarya. Har da kankara, ga iska kamar za ta yaye rufin ɗakin. Su shida suka dawo, maza huɗu mata biyu, babu wanda ya kalli inda take balle yi mata magana. Suka tuɓe a gabanta saboda kayan jikinsu ya jiƙe. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ana cewa neman halak da wuya, haram ɗin ma ba baya ba. Saura suka sa dariya suna shan giya da wiwi suna lissafa abin da suka samu. Zaman ya ce, ban yi niyyar kashe wannan shegen ba, taurin kanshi ne ya ja mishi. Goga yana dariya ya ce, ja'iri, ka ga yadda yake fafukan mutuwa da ka fasa mishi kai da bindiga? A bige suka fara neman junansu kamar dabbobi. Mazan na neman junansu haka ma matan na neman junansu. Suna yi wa juna kiss kafin daga baya suka cakuɓe kowa yana neman duk wanda hannun shi ya faɗa kan shi.
Babu abin da ke tashi a ɗakin sai gurnanin su, in banda kuka ya ƙaurace wa Basma, zuciyarta ta daɗe da bushewa, da yau ihu za ta yi ba kuka ba. A halin da take ciki gani take yi babu abin da zai tsorata ta ko ya bata mamaki. A fili take karanta duk addu'ar da ta zo bakinta. A ƙofar Zaman ya danna mata ashar haɗi da cewa, "Fitan min daga ɗaki don kan uwarki." Bata yi mamaki ba dan ya ce ta fita daga ɗakin duk da ruwan da ake shekawa, dan ba wannan ne karo na farko da yake korar ta waje ana ruwa ba. Duk da haka ta ce, "Baka ji ruwan da ake ba za ka ce na fita? Kai sanin kanka ne in banda ana ruwa da ba zan zauna ina kallon wannan ƙazantar da rayuwar dabbobin da kuke yi ba." Kafin ta rufe baki Zaman ya finciko ta da ƙarfi yana faɗin, "Ƙazanta da rayuwar dabbobi ko? Ki ma shigo ciki ai da ki." Ya faɗa yana jefa ta tsakiyarsu. Kamar jira suke gaba ɗayansu mazan da mata suka rufan mata, kamar an jefa tsokan nama a garken kuraye. Ihu take sosai da iya ƙarfinta tana kare jikinta, yana tsaye yana kallon su. Haka nan ya ji ba zai iya bari su keta mata haddi ba. Ita ɗin ta wuce ni kaɗai. Ni ne na fara sanin ta mace, kuma daga ni babu wanda zai kuma sanin ta mace. Duk wanda ya gangancin yin hakan sai dai uwarshi ta haifi wani. Dan sai na datse mishi mazakutar shi na dandake shi da ba zai ƙara sha'awar mace ba har abada. Ya tuno alwashin da ya yi wa kanshi. Da sauri ya fusgo ta ya warɓar da ita gefe na nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Ki shiga hankalinki. Daga yau ki kuma faɗa ina faɗa." Ya cije lips ɗin shi haɗi da lumshe ido. "Sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Allah ya isa, Allah ya isa min akan ka Zaman, ina roƙon Ubangiji ya wahalar da kai a rayuwa, ya ɗaiɗaita rayuwarka, ya tarwatsa farin cikin rayuwarka, ta yadda ko ruwa sai an tauna maka, makiyin Allah kawai, shaiɗani. Duk abin da Allah ya hana ya la'anci masu aikata shi kana yi, wulaƙantacce taɓaɓɓe. Gera kanshi ta faɗa mishi ya kashe ta. Ya jawo ta ya rufe ta da duka da iya ƙarfin shi da duka ƙafafuwan shi da hannayen shi ya shiga naushin ta ta ko ina, ba tare da tunanin kai illata ta ba. Goga da Garbu da sauran mutum hudun suka rufe akanta da duka. Ba su daina dukanta ba sai da suka ga bata motsi sannan suka ƙyale ta. Zaman ya ɗauke ta ya cilla ta waje. Kasancewar iskar da ake yi mai ƙarfi ce, ta wafci Basma ta buga ta da bango ta zube rakwaf. Ruwa da ƙanƙarar da aka kwana ana yi ya ƙare a kanta. Ko da gari ya waye bata niyyar motsawa daga inda take ba sai da rana ta take. Ta tabbatar wa kanta bayan wuya rana har da yunwa ke wahalar da ita. Da dafa bango ta tashi ta rarrafa ta wanke jikinta, ta shiga ɗaki ta canza kaya. Har lokacin bacci suke yi babu ko pant a jikinsu. Daga kallo ɗaya ta kawar da kanta. Kuɗin da suka yi fashi daren jiya zuba a ɗakin. Babu yadda za ta iya, dole ta sa ta ɗauki uku a cikin kuɗin. Ta zumbula hijabi ta rufe fuskarta da niƙaf ta bar gidan. Sai da ta ci tafiyar ƙasa mai nisa sannan ta samu adaidaita sahu. A ƙofar restaurant ta tsaya ta biya mai adaidaita sahun ta shiga, ta ba da oda abin da za ta ci. Yadda take cin abincin hannu baka hannu ƙwarya, yadda ka san ta shekara bata ci ba zai baka tausayi. Sosai ta ci abincin ta ƙoshi dan sai da ta cinye plate biyu. Ta yi hamdala ta yi take away da ragowar canjin. Ko a wannan karan sai da ta yi tunanin ta gudu, amma tuno gargaɗin da ya mata na idan har ta sake ta gudu sai ya kashe iyayenta da ƴan uwanta kaf, yasa ta haƙura ta koma gida. Ta yi sa'a har ta koma gida ba su tashi daga bacci ba. Ta zanta ta lallaɓa ta ɓoye abincin ta ajiye hijab ɗinta. Ba ta daɗe da dawowa ba suka farka. Yana daga ɗakin ya kwala mata kira ya bata umarnin dafa musu ruwan wanka. Ba musu ta haɗa kirare ta dafa musu ruwan wankan ta kai musu bayi. Tare su biyar ɗin suka shiga bayin, tana zaune suka wuce ta suka shiga ɗaki. Babu wanda ya kalle ta, jikinta duk a kumbure. Ashar Zaman ya danna da ƙarfi da ya sa gaban Basma faɗuwa. Yana faɗin, "Sata? Ni za a yi wa sata a gidan nan a ɗakin nan? Basma, ni za ki yi wa sata?" Kafin ta yi aune ta gan shi akan ta yana huci kamar maciji ya ce, "Uban wa ya sa ki ɗauka min ba da izini na ba?" Bakin ta na rawa cike da tsoro ta ce, "Wallahi ba satar maka ne ba, yunwa nake ji shine na ɗauka na je na ci abinci." Ashe ya kuma ya iya cewa, "Da za mu tafi fashin ba sai da na ce mai ki zo mu je ba kika ki. Wato mu ga mu asararru waɗanda ba iyaye ne suka haife mu ba, mu san ciwon jikinmu ba ko? Mun je mun yi miki fashi da makami kin riga mu cin kuɗin." Za ta yi magana ya ɗauke ta da mari yana faɗin, "Uban waye ce ki ɗaukar min kuɗi? Dama ɓarauniya ce ke bani da masaniya?" Tana da fara kuncin da ta ce, "Ina da ciki ba zan iya jure yunwa ba." Au, musu ma yake min? Wato dan kire na ne ina faɗa kina faɗa ko? Yi magana haɗi da fusko da ya rufe ta da duka. Goga ya ce, "Ku zo mu je mu lodi kuɗin mu. Kun san mugu ba zai ɗauki asara shi kaɗai ba. A to don haka ni bari na je na doki kuɗi na. Tunda ita jaka ce ba ta yi sai da duka." Garbu da sauran suka rufa mishi baya, tare suka naɗa mata duka iya sa ransu, suka fice suka bar ta nan kwance. Bayan kwana 2 Basma ta ji yunwa na neman kashe ta, jikinta har rawa yake saboda asababbin yunwar da ke a zalzalarta. Ɗaki ta shiga ta ninki kayanta kala biyu ta fita da su, ta kai kasuwa ta sayar ta siyo abinci. Ta ci ta ƙoshi, haka Basma ta riƙa yi idan ta ji yunwa, sai ta kwashi kayanta ta kai kasuwa ta siyar. Idan yau ta ci abinci gobe ba za ta ci ba, tsallaken kwana ɗaya take a cin abinci. Har kayan sawa ta suka ƙare suka rage kala biyu kawai. Tana zaune ta saka sauran kayanta kala biyu da suka rage mata a gaba, tana neman mafita. Idan ta sayar da kayanta ba ta da kayan sawa, idan za ta yawo tsirara babu abin da ya damu Zaman. Haka idan bata ci abinci ba yunwa ta illata ta, ta illata abin da ke cikinta. Hawayen fuskarta ta goge tana shafa cikin. Ka yi haƙuri, za ka zo duniya ka iske abin da ya fi ƙarfinka. Ban yi maka adalci ba da ban zaɓan maka mahaifin ƙwarai ba. Mahaifinka bai kasance mutumin kirki abin alfahari ba, ya kasance fasiki, mazinaci, mashayi, ɗan fashi. Babban abin Allah wadaran shirka haɗa Allah da wani. Ya kasance ba musulmi ba. Ka yi haƙuri ka yafe ni, kada ka hukunta ni akan abin da bani da masaniya a kai. Ta ƙarasa magana tana tallafe cikinta da duka hannayenta.
Astaghfirullah, astaghfirullah, Allah na tuba ka yafe min. Ka kawo min ɗauki da sassauci ya makagin sammai da ƙasai. Kukan da take dannewa ya kubce mata, sai da ta yi mai isar ta kana ta miƙe tana mayar da kayanta. Wayar ta ƙira iPhone X Max ta faɗo daga cikin akwatin wacce Zaman ya sai mata. Kasa ita tana kallon waya ɗan tsorace, a sanye ta ɗauki waya haɗi da juya ta tana kallon ta. A fili ta hamdala tana gode wa Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba ta zumbula hijab da niqab kamar yadda ta saba. Ba ta zame ko ina ba sai wajen masu sayar da waya a kes. Ta miƙa mishi wayar tana faɗin, "Siyarwa zan yi idan zaka siya." Jiya a hannun shi ya ce, "Nawa?" "Ka faɗi yadda zaka siya." Ƙara juya wayar yayi sannan ya ce, "Kin sayar 50,000?" Ɗan jim ta gaban tana faɗuwa kafin ta ce, "Gaskiya ka ƙara. Idan kin sayar 70 ga kuɗin, idan baki sayar ba shi kenan." Ya faɗa idon shi a kanta. Shiru tai tana nazari zuwa can ta ce, "Kawo kuɗin." Baki wa shi jin banza ta faɗi ya ce, "Zauna nan Hajiya, bari na kawo miki lemu." A taƙaice ta ce, "Ka bani kuɗin, sauri nake yi." Jikin shi na rawa ya ɗiga 70,000 ya miƙa mata, ta karɓa hannunta na rawa. Kasuwa ta wuce ta yi sayayya kayan abinci komai da komai, har da kayan shayi, mai da magi, ta ce fanan kayan miya. Ta san yadda take shan wuya wajen hura ruwan wankan su Zaman, don haka ta siyi kalandar. A daidaita sahunta na tsayawa a ƙofar gidan su Zaman na ƙarasowa. Da sauri ta sallami a daidaita sahun ta soma ƙoƙarin shiga da kayan. Tun daga nesa ya kafe ta da ido ya ƙaraso inda take. Kallon shi ya mai da kan kayan abincin da ta siyo, kana ya mai da kallon shi gare ta yana faɗin, "Daga ina kike?" Baya ta ja tsoro fal fuskar ta ce, "Daga kasuwa." "Kasuwa?" ya maimaita. Tsayuwar shi ya gyara yana faɗin, "Uban waye baki izinin fita?" Ido ta zuba mishi tana kallon ƙwayar idon shi ta ce, "Wai, me yasa Zaman?" A tsawace ce, "Uban waye baki damar fita?" Ba karamar razana ta yi ba, bakin tana rawa ta ce, "Babu." "Sai kin jawo mana bala'i kin saka 'yan sanda sun biyo bayan ki, ko baki san nema na ake wanted ba? Idan baki sani baki sani, hukuma nema na take yi wanted, a raye ko a mace. Har maƙudan kuɗi gwamnati ta saka akan duk wanda ya kawo ni." Bakin da take rawa tana son tambayar shi dalili ya kalla. Ya fahimci abin da take son faɗa ya ce, "Saboda ni ne saka bam ɗin da aka saka a kasuwa ya sanadiyar mutuwar mutane 300." Duk da bata fita bata hulɗa da kowa, ta samu labarin mummunan bam ɗin da ya tashi a kasuwa. Ya sanadiyar mutuwar rayukan mutane da yawa ya illata wasu. "Kar ki sake fita in ba ka biki da ranki. Idan kuma kika yi ƙoƙarin sanar da hukuma na ce musu bakin mu ɗaya, tare muke aiki da ke." Ya faɗa yana nuna mata yatsa alamar kashedi. Ba ta yi magana ba saboda tsoro. Ya fuske ta sai shigar ita, abokan tafiyar shi suka rufa musu baya. Cikin tsaye haɗi da sakin ta ya karkata kan shi gefe alamar tunani. Ya ce, "Ina kika samu kuɗin da kika siyayyan nan?" Wani irin mugun bugawa ƙirjin ta yi, tsoro ya kama ta fiye da koyaushe. Ta danne fitsarin da ke ƙoƙarin ƙwace mata. Da ƙarfi cikin tsawa ya ce, "Ba tambaye ki nake yi ba." "Wayar da ka siya min ce na siyar." Ta yi magana a rarraba kamar mai koyon magana. "Waya? Wace waya?" Ya faɗa da sigar son tuna wani abu. Magana tana sarƙewa ta ce, "Wacce ka siya min loka." Bata ƙarasa ba ya danna ashar ya ɗora da cewa, "iPhone X Max ɗin ko?" Kanta ta ɗaga mishi alamar E. Tana jin yadda jinin jikinta ke tsere cikin jijiyoyinta saboda tashin hankali da take ciki. A cire kuma a karo na biyu yana cewa, "Ita kika siyar?" Ya faɗa yana zaro ido kamar za su faɗo ƙasa. Ya ci gaba da cewa, "Kin san wahalar da na sha kafin na samu kuɗin siyan wayan nan? Kin san mene na samu kuɗin ta?" In ban da gudan dukan uku uku babu abin da ƙirjin ta ke yi. Har targaɗe ne a kafa akan kuɗin wayan nan. Hannayen shi ya harɗe a ƙirjin shi haɗi da tsare ta da ido ya ce, "Nawa kika siyar?" "70,000," ta faɗa kamar an fusge maganar daga bakinta. Dogo a shirye leleyo maka da ƙarfi haɗi da kifa mata mari ya ce, "Wayar 400,000 kika siya a 70,000?" Azabar da ta ji ta saka abin da ke cikin ta ya mutsawa da ƙarfi ya ɗaure mata mara. "Wani tsinannen ɓarawon zaunan ne ya siya?" "A kasuwa yake." Duk yanda aka yi baya son rayuwar shi ne, ya gaji da duniya. Da alama yau lahira za ta yi baƙo. Muna nan muna fafutuka, idan za mu yi fashi sai mun bi dare da daji mun yi hayar bindigogi, amma shi yana ci daga zaune. Ko uban shi ke da China da America, uban wa zai yi mishi iPhone X Max a naira 70,000? Mu je ki nuna min inda yake na gama da shi kafin na dawo ne maganin ki. Ba musu ta shiga motar ta kai shi har bakin kes ɗin ta nuna mishi. Ya dawo gida ya ajiye ta. Ko fita daga motar bai bai juya. Jikinta na rawa ta shigar da kayan abincin. Ta yi musu waje, ta saka lagunan risho ta zuba kalandar ta kunna. Ta ɗora ruwa ta dafa ta sha da biredi. Abin kare mai ciki tana ci tana ƙoshi bacci ya bige ta. Bata farka ba sai da safe, a wani ta tashi bakin ta ɗauke da addu'a tana kallon inda ta yi bacci. Waje ferere a ƙasa ko arzikin buhu bata samu ba. Miƙa da Hamma ta yi a lokaci ɗaya. Cik ta tsaya da Hamma a sandare a yanda take ganin gaba ɗaya kes ɗin wanda ya siyi wayarta. Bata gama mamaki ba muryar Zaman ta katse mata tunani da faɗin, "Duba ki gani, shi ne?" Bata yi zaton shi ba, dan haka ta ɗan tsorata ta miƙe da sauri tana kallon shi. Da ido ya nuna mata jakar ledar da ke tsakiyar su ya ce, "Buɗe ki duba." Bata yi mummunan zato ba, dan haka ta buɗe ledar. Tana buɗewa wani abu ya murgino kamar bal ya fito. A ɗan tsorace ta ja baya tana kallon abin. Sai da numfashin ta ya bar jikinta saboda tashin hankalin yankakken kan mai kes ɗin da ta siya da waya. Baya ta kifa saman kwanuka ta zube kansa a sume, bata ƙara sanin inda kanta yake ba. Dariyar mugunta ya saka har da dafi ciki yana faɗin, "Shegiya, wa ya faɗa miki lahira ana ɗan wake?" Yana dariya ya gyara tsayuwar shi. Ya ware ƙafa ya ciro tillashi ya saka mata fitsari.
A hankali ta fara buɗe idonta da ke rufe sakamakon ruwan da ta ji ana zuba mata a fuskarta zuwa jikinta. Fuskar shi da ta tsana fiye da komai a rayuwarta ta fara yin arba, wacce take ganin ta tamkar ta gwaggon biri. A da ganin fuskar take ta fita kowa kyau da annuri. Sai da ta ƙara watsakewa ta fahimci fitsari ya mata a jikinta, ba ruwan da take zaton ya zuba mata ba ne. Kasancewa har lokacin yana riƙe da callan shi. Da sauri ta miƙe tana faɗin, "Na shiga uku, me ne maka Zaman? Wani irin mugun abu ne maka da kake wulaƙanta ni kake ta gayyara min rayuwa? Ban cancanci haka daga gare ka ba, Zaman." Dariya ya sanya yana faɗin, "Taurin kanki ne ya ja miki." "Wani taurin kai ne maka? In na biyo zuciyata na so abin da ke so laifi ne? Ko kuwa zaɓin raina da na bi shine taurin kai? Ka tuna akan ka na bar uwa har ubana, na bar dangi da ƴan uwana. Na zaɓe ka akan kowa, ne wa kaina zakire shi. Amma maimakon na samu sassauci da sauƙi daga gare ka sai ya kasance kai ke bani wuya, Zaman. Why? Me yasa?" Ganin ba shi da niyyar yin magana sai ma ido da ya tsare ta da shi, yasa ta bawa kanta amsa da cewa, "Na sani Zaman, na san amsa ta. Bijirewa umarnin iyaye, kin bin umarnin su na saka iyaye zuba hawaye. Dama Umma ta faɗa min cewa ko da ba su yi min baki ba, hakkinsu da hawayen da suka zubar a kaina ba zai taɓa bari na samu salama a rayuwata ba. Na biyo ruɗin duniya da na shaiɗan, na afka tarkon zuciya. Na yi wa kaina illa, na sabauta rayuwata. Na cuci kaina, na yi sakire shi, na ƙi bin shawarar ƴan uwana." Ta ƙara shi magana cikin kuka. Kafaɗa ya ɗage haɗi da taɓe baki irin ko a jikina. Kafin ya ce, "Ni dai ba igiya na saka na jawo ki ba, ba dole na yi miki ba. Dan kanki da ƙafafuwan ki kika biyo ni. Zaɓi ma aka baki kika ga na fi cancanta da na zauna da ke. Na cancanta da ki mallaka min ragamar rayuwarki. Kika ga zan fi kowa baki kulawa da farin ciki ɗorarre har ƙarshen rayuwarki. Kika ga na fi iyayenki da danginki da kowa naki cancanta da." "Ya isa Zaman, ya isa haka." Ta faɗa tana ɗaga mishi hannu. A wahalce ta fitar da numfashi ta ce, "Duk na ji haka ne. Amma kai ka hure min kunne ka nuna min kai mutumin kirki ne mai dattako da tsoron Allah. Ashe kura ce da fata akuya, lumbu-lumbu ta ƙaiƙayi, macijin sari ka noƙe. Ka sani idan babu duniya akwai lahira, kuma Allah yana ji yana ganin ka. Duk abin da kake min ba zan taɓa yafe maka ba." Bakin Zaman sake kamar dolo yana kallon Basma har ta dasa aya, kafin ya tafa hannu ya ce, "Allah ko? Ashe ba za ki yafe min ba. To kin daɗe ba ki yafe min ba." Har ya juya zai shiga ɗaki ya juyo ya ce, "Ki san yadda zaki da kan wannan la'anan nan." Kakanan la'anan nan Allah banza kawai, duk abin da Allah ya hana su kake aikatawa. Basma ta faɗa a cikin ranta. Miƙewa ta ya tsorace tana ja baya haɗi da girgiza kanta ta ce, "No, no Zaman, kai ma ka san ko mutuwa ce tsaye a kaina ba zan iya ko kusanta kan nan ba." Ta faɗa tana ƙara kallon kan a karo na biyu da tunda ta kalle shi sau ɗaya bata ƙara gigin kallon shi ba. A da harshen shi da haƙurin shi da alama ya sha baƙar wuya kafin fitar ran shi. Kafaɗa ya ɗage yana faɗin, "Ruwanki." Saurin bin bayan shi ta yi har tana kifawa ta ƙara sautin kukanta. "Wallahi ba zan iya ba, dan Allah ka taimake ni ka raba ni da shi." Da ya saka yana hankaɗa ta wajen kan ya ce, "Idan kin ga dama ki bar shi ana." Ya faɗa yana shigewa ɗaki. Assalamu alaikum 'yan tsakar gida. Barkanmu da wannan lokaci. Kawai yanzu ban ji wani ya fara tausayawa Basma ba, ni ko har na fara jin tausayinta. Don babu lokacin da za ta zama abin tausayi in har ya kasance bata samu gafarar iyayenta kafin ta koma ga Allah ba. Domin ko tana da dama ɗaya, shine samun gafarar iyayenta da yafiyarsu. Idan ko har bata samu wannan ba, ko ta koma ga mahaliccinta ko suka koma ga mahaliccinta, akwai tashin hankali. Domin duk wata wahalar duniya ba wahala bace in ka kwatanta da ta lahira. Da fatan Allah ya ba mu ikon yi wa iyayenmu biyayya. Ina son yin amfani da wannan dama in yi godiya a gare ku, sannan kuma in ƙara sanar da ku cewa labarin Saki Reshe kashi na 16 ba zai zo a wannan tasha ba. Zai zo a sabuwar tashar mu ne da muka fara labarin Gini da Yaɓe a ciki. Domin ko yanzu alhamdulillah tashar ta daidaita, YouTube sun karɓe ta. Dama kamar yadda na sanar da ku, mun dawo nan mun ci gaba da labari ne saboda muna jira a karɓi wancan tasha. To yanzu alhamdulillah ta karɓu. Don haka insha Allah ranar Asabar a can za mu kawo labarin kashi na 16. Da fatan za ku yi min afuwa da wannan canje-canjen tasha da muke yi. Sanin kanku ne 'yan tashar tsakar gida, musamman masu sauraron Nobel, ku ne ƙashin bayan tsakar gida. Dole duk wata tashar da ake son ginawa sai da ku. Don haka nake neman afuwa, ku yi haƙuri mu koma wancan tasha a ranar Asabar da yadda Allah. Wanda yanzu haka ma mun ci gaba da aiki a kanta. Labarai da na saba kawo a wannan tasha kafin na kawo Nobel duka a can na saka yau. Da fatan za ku yi min afuwa. Mu kasance da ku a jibin da yadda Allah inda zan kamo kashi na 16. Ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi da kuma ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.